Ba mu san Tambuwal ba, ya kawo Tambuwal, muka yi Baba Alu, muka yi shi two times, shekara 8 muka yi Tambuwal. Kuma akan mi? Akan so Baba Alu. Ya ƙare, ya jawo mana Amadu. Amadu kuma mun yi Amadu, shi ya san mana, ya san garin, ya san garin gari ne na. Muna yin Amadu kamar yawan cikin mu. Kuma har gobe ba za mu daina yin Amadu ba. Amadu 4 plus 2, insha Allah. 4 plus 2 Amadu, insha Allah. Kuma idan ya ƙare, muna nan, muna nan, muna jira mu ga wanda babanmu jam'i, wanda babanmu, ubanmu, uban tafiya zai jawo mana mu gani. Kowa jawo mana, babu da zaɓi, in dai Alu ne, wallahi za mu yi shi. Kuma a shirye muke da mu yi shi da yanzu har wata, har illa masha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko sunana Mubara Abubakar Gada. Ni nan gabacin jihar Sokoto ne, ƙaramar hukumar mulki ta Gada, gari mai albarka, gari kuma mai ɗumbin tarihi. Alƙiƙar gaskiya na hito daga garin Gada ne, takanas ta Kano, na shigo mota zuwa nan jihar Sokoto daga alfijir na fito, domin alfijir na fara tafka daga na nuna musu ga irin ƙuduri na, suka yi min kwatamci da wurin ɗan wasa, domin ɗan wasa shi wannan program wanda ni nake da ra'ayin in yi a cikin zuciyata. To, da sake dawo na hayo ɗan kabu-kabu, kuma na zo nan wajen, yi min kwatanci da nan wajen ɗan wasan. Na zo na taɓa ɗan wasa a matsayin shi na masoyin Baba Alu, mai girma, dattijo, kuma uban tafiya, kuma uban sata jihar Sokoto, da ma yake Sokoto gaba baki ɗaya. Na zo wajen shi ne domin na jaddada irin soyayya ta ga mai girma babana, uban tafiya, Alu Magatakarda Wamakko, da kuma ɗan shi Amadu Amaru a matsayin gwamnan jihar Sokoto, FCNA PhD. A hakikar gaskiya ni masoyinsu ne, masoyi kuma na gaske, na gasken gaske. Ni dan marigayi Sarkin Alaru ne, tsoho wanda ya rasu. Za mu kai hera mutum 10 wanda Allah ya kaddara ya bari, ya rasu ya bari. To mun tashi ne mun ga mahaifinmu cikin soyayya Baba Alu. Sannan mun tashi ne mun ga mahaifinmu cikin soyayya Baba Alu, wanda har yanzu muke sama gare ta. Muke kuma sama gare ta kuma har gobe. Duk abin da Alu ya kawo mana ya ce mu yi shi a nan gidanmu, insha Allahu mu magoya bayan Baba Alu ne cikin zuri'a Sarkin Alaru na garin Government. Hakikanin gaskiya gabacin jihar Sokoto, ko ina ka shiga za ka ga ana yaba Baba Alu. Kowa yaro, yaro da babba Baba Alu, kowa Baba Alu. Baba Alu ya gode, Baba Alu na godiya. To ma'il idan ka shigo a nan cikin garinmu, wato jihar Gara kenan. Jihar Gara ko yanzu Alu ya ɗau ƙafa ya je, sai ka sa Alu ya shigo. Har gobe Alu ya ɗau ƙafa ya je garin Gara, sai ka sa Alu ya shigo. Domin ana biye da shi, ana sai Baba Alu, sai Baba Alu, sai Baba Alu, yaro da babba, kowa sai Baba Alu. To ma'il idan ka shiga ƙauyuka na gabacin jihar Sokoto, wallahi dan wasa sai baka tabbatar da cewa kuna son Baba Alu, sai ka bar gar, sai ka bar nan jihar Sokoto, ka zo can yankin gabacin Sokoto, can za ka gano ana son Baba Alu. Domin nan ba ma so Baba da kai wallahi, mu can ka yinta, can ka yinta da bilaka da gaskiya. Illa bi illa kawun mu ta ba ta iya kai, kuma hannun mu na iya kai inda Baba Alu. Yasa ka ga na yi tattaki na zo ne domin mi? Domin a ci ni kuma a ganin kuma a ga irin soyayya da nake Baba Alu. Wallahi dan wasa duk da nake ma, wallahi a can yake da muke, akwai masu ganin cewa kamar wata tsaya muke cikin gwamnati, akwai muna samun wasu abubuwa na gwamnati. A'a, soyayya ce kawai, soyayya ce kawai, kuma ka samu komai ga mutum, soyayya ce da sa shiga ne ka har isan kana yi don shi. Saboda hannuwan muna in muka zura bai bai kai. Babanmu kuma da cizo Sabi Sagara, shi kan kai shi ya tabbatar da cewa garin Gara gari ne mai albarka, ana son Baba Alu. Kuma har gobe muna son Baba Alu. Kuma ko yanzu Alu ya kawo mana jariri wanda aka haifa a yanzu, za mu so Baba Alu. Ba mu san Tambuwal ba, ya kawo mana Tambuwal, muka yi Baba Alu, muka yi shi. Two times, shekara 8 muka yi Tambuwal. Kuma akan mi? Akan so Baba Alu.
Ya ƙare, ya jawo mana Amadu. Amadu kuma mun yi Amadu, shi ya san mana, ya san garin gari ne na muna yin Amadu kuma yi wa cikin mu. Kuma har gobe ba za mu daina yin Amadu ba. Amadu 4 plus 2 insha Allah, 4 plus 2 Amadu insha Allah. Kuma idan ya ƙare, muna nan muna jira mu ga wanda babanmu jam'i, wanda babanmu, ubanmu, uban tafiya zai jawo mana mu gani. Kowa jawo mana, babu da zaɓi, in dai Alu ne, wallahi za mu yi shi. Kuma a shirye muke da mu yi shi da yanzu har illa masha Allah akan Baba Alu. Wallahi sai dai akan Baba Alu za mu iya ba da rayuwar mu ga Baba Alu. Soyayya ce muke mishi wallahi, wadda da kai, wadda uwa kai uwa kai ma ɗanta. Kuma ba za mu daina ba, ba za mu daina ba. Chairman, mai girma chairman na Gara Local Government, Zani Barau, shi ga kanshi muna godiya gare shi, domin shi na yin ayyuka wanda suka dace. Sannan mutum ne wanda adda tausayin talakawa, mutum ne wanda adda jinƙai da kuma sanin ya kamata da kuma sanin girman da cikin ne na gare shi. Kuma hasali mutum ne mai biyayya ga shugabannin shi. Hasali Zani Barau mutum ne wanda shi da tausayi, mutum ne wanda dukkanin da duk kan so ka da gwambaranka zai iya maka ko da ba yawa. So da haka mu babu abin da zamu cewa ga gwamnati ta bata APC face mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya koyo shi. Sannan ina ƙara jaddada godiya ta ga mai girma Baba Alu da kuma Amadu da kuma shi da cizon mu Sabi Sagara. Muna ƙara gode musu akan irin jajircewar da suka yi na ganin cewa Gada sun riƙe ta a matsayin Gara ta Baba Alu ce. To har yanzu Gara ta Baba Alu ce, har gobe Gara ta Baba Alu ce. Wallahi dukkan wanda Alu ya kawo mana Gara sai mun yi shi, babu da zaɓi, babu wanda sata da towa shi mana daɗin baki shi kawai ce mana soyayya Baba Alu, babu shi wala ba yi shi ba ko ba a yi ne. Yau Baba Alu ko yau ya kwanta rama a ce babu Baba Alu, wallahi sai Gara ta Baba Alu ce. Sannan mun sanar cewa yau Baba Alu a ce ya babu shi, Amadu ya kawo. Amadu kuma zai ɗora daga inda Baba na tsaya. To ko yanzu ina ƙara maimaitawa, Amadu zai ɗora daga inda Baba na tsaya daga cire ayyukan alheri. Sannan Amadu ya sani, ya gani, ko shekar ko sati 2 ba a yi da ƙwarai ba, ya shiga garin Gara, ya gari, ya ga yadda mutanen Gara kai son shi. Ya je wajen ta'aziyar babanmu da cizo sarkin Gara, wanda Ubangiji Allah ya kai mishi rahama, Allah ya ji kanshi, kuma Allah ya kai hutu kabarin shi. Ya zo wajen ni ta'aziyya da kuma jaje duka dai, ya ga irin su daga mutanen Gara kan nuna mishi, har ya shiga ya fito shi na alfahari da mutanen Gara, kuma ya ji daɗin irin yadda mutanen Gara sun ka tarbe shi hannu biyu, da kuma manyan da aka lemu wayanda har yanzu dai can da suke da suna garin Gada da kuma wanda nan jihar Sokoto, duka dai sun san da sanin cewa har gobe Gada Baba Alu ake yi da kuma Amadu. To kuma Amadu, muna godiya sosai da sosai da irin ayyuka alkhairi wanda kake a halin yanzu cikin garin Gara, domin babban masallacin Gara shi nan yanzu haka, in yanzu ka zo da ka shiga garin Gara sai ka san lalle lalle wacce masallacin Gara ne, ba sai ka tambaya ba. Da ka shiga za ka ga lalle lalle wannan masallacin Gara ne. Masallaci ya haɗu, masallaci yana kuma kan kamawa a halin yanzu. Don haka ɗan wasa, babu inda zai cewa gare ka sai dai in ce ina godiya, ina godiya. Ubangiji Allah ya saka maka alkhairi. Kuma lalle lalle na ga alamar cewa nan wannan da na zo nan ne a wurin Baba Alu, saboda ni duk wata gudunmawa, duk wani shauƙi na ji na ganin shi tattare da ɗan wasa wanda yake masoyi ne ga Baba Alu. To kuma gashi kuma ya haɗu da wani masoyin Baba Alu, duka gashi mun taro mun zama ɗai, duka ga mu muna ta nuna soyayyar mu ga Baba Alu.
Ga basarake wannan da ya miƙe, babban babba take.
Ga Amadu, ga Amadu, tsakiyar su Aliyu. Alhamdulillahi rabbil alamin, Allah ya albarkace mu da shugabanni na gaskiya a wannan karni. Idan muka duba tarihin siyasar jihar Sokoto, ba za mu manta da rawar da dattijo Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarkin Yamman Sokoto, ya taka ba, musamman wajen zakulo shugabanni masu kishin al'umma waɗanda ba magana kawai suke yi ba, aiki suke yi. A matakin ƙasa kuwa, irin cigaban da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke shimfiɗawa a faɗin Najeriya ya nuna mana cewa shugabanci na gari yana yiwuwa. Dan Baba Alu, mai girma gwamna Ahmad Aliyu Sokoto, sarkin aiki, gatan talaka, babu dare babu rana sai hidimar al'umma, aiki ke magana ba hayaniya ba. A ɓangaren jagora kuma, mun ga yadda Sarkin Yamma ke shimfiɗa makomar matasa ta hanyar samar da guraben karatu a sassan duniya, tallafawa marasa ƙarfi da samar da ayyukan yi ga dabban 'yan Najeriya. Wannan ba yabo ba ne, gaskiya ce da tarihi ke tabbatarwa. Madalla da Sarkin Yamma, madalla da ɗan Baba Alu. Da yarda Allah, 4 plus 4 ta tabbata. Wannan saƙon jinjina ne daga ɗan wasa Mubi Sakwato.
Oga basarake. Wannan da ya